Mijin Baturiya ya aiko wa 'yan Najeriya zazzafan hoto tare da matarsa. Malam ya cire kunya ya yi wata magana mai nauyi da ta shafi ma'aurata. Matashin nan ɗan jihar Kano, Najeriya, wato Suleiman Fanshekara, wanda a kwanakin baya baturiyar Amurka mai suna Jenin ta yi wuf da shi, ya wallafa wani zazzafan hoto tare da matar tasa wanda ya ɗaga hankalin matasan Najeriya. Wanda idan ba ku manta ba, Baturiya Jenin ita ce da kanta ta ɗauko ƙafa tun daga Amurka zuwa jihar Kano, ba don komai ba sai don so da ƙauna da take yi wa Malam Suleiman Fanshekara. Wanda bayan zuwan nata Kano ne ta samu nasarar yin wuf da masoyin nata, wato Suleiman, kuma ta yi awon gaba da shi inda suka keta hazo zuwa ƙasar Amurka domin cin amarci a can.
Ga nutsuwa ta zo garin.
Hakika matasa da dama a Najeriya sun yi kwaɗayin samun irin damar da Suleiman ya samu ta auren Baturiya ko da tsohuwa tukubci, su ma su samu ta yi wuf da su ko sa rabu da talaucin da suke fama da shi.
Garari so ya cire na haɗari.
Hakika an sha dambarwa kafin yiwuwar wannan aure tsakanin Suleiman da Jenin, wanda har sai da hukumar Hisba ta jihar Kano ta shiga cikin lamarin ta yi bincike domin gujewa da na sani da Allah ya kiyaye gaba.
'Yar
To yanzu dai Malam Suleiman da matarsa Jenin suna can suna shan soyayyarsu a ƙasar Amurka, wanda hoton da ya wallafa shine ya bayyana haka.
Ki sanadin ki hankali yayi kwanciya. Aka kina.
To don haka mu dai sai mu ce Allah ya ƙara danƙon soyayya ya kawo zuri'a ta gari, amin. A wani labari na daban kuma, Malam ya yi wata magana ta musamman akan ma'aurata wadda ta janyo cece kuce.
Zan nuna miki so wanda ba
Hakika kunya tana daga cikin imani, amma kuma fayyace abubuwan da suka shafi zamantakewar aure ba rashin kunya ba ne. Domin wanda ya fi kowa kunya shine ya fara bayyana dukkan wani ilimi, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Irin kullum daban.
Bari dai yanzu ku ji abin da wannan malami ya faɗa a lokacin da yake amsa tambayar da aka yi masa akan ma'aurata.
Ya ce, Malam, shin ya halatta miji ya sha maman matarsa ko da tana shayarwa? Shine tambayar da ya.
Halacci ya halatta, ya halatta. Almuhimmi hadisin da ke magana idan ka sha nonon mace babu aure, ana magana ne akan yaro ƙarami. Haramcin yana shiga ne na yaro ƙarami wanda idan ya sha nonon zai gina masa jiki, amma ba wanda ya sha akan sha'awa ba. Za ka samu wani hadisin da aka ce a shayar da wancan kususiya ce, hukuncin ya tsaya iya can tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani na son zai shiga gida, aka ce ga aya hijabi, aka ce a shayar da shi nono, aka shayar da shi nono. To wannan kususiya ce, abinda malamai suka tabbatar kenan. Amma shan nonon matar da kake aure ko da ruwa ko ba ruwa ya halatta, kuma wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce,
Samu biyan buƙata ba, ya ce yana neman shawara. Shawara ta farko, ka gaya waliyanta, domin dan wannan al'amarin aka aura maka ita, ita kuma ta ji tsoron Allah. In bata baka haƙƙinka ba, Allah zai fita maka da haƙƙinka. Shawara ta farko kenan, ka gaya ma waliyanta. Mu kuma muna gaya ta ji tsoron Allah ta baka haƙƙin da Allah ya ɗora mata. Shawara ta biyu kuma, idan kana da hali ka ƙara wata matar. In kana da hali, wannan sai kana da hali. Idan baka da hali, shawara ta uku, banda ka gaya wa waliyinta wanda ya aura maka ita, to kuma ka haɗa da yin azumin Alhamis da Litinin, tunda ka ce kana da ƙarfin sha'awa.